أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. Mun zo bayani a zaman da ya gabata kan sharɗin mujtahid ƙwararre, yadda muka ce lallai ya kasance adali bayan ilimin da yake da shi, ya kuma kasance wanda yake mai tsarkin haihuwa, ya kasance mai tsantseni a cikin addinin Ubangiji in zai yi. Na'am, tsantseni ba sharɗi ba ne na asasi, amma da za a samu wani wanda ya fi tsantseni a cikin tsakanin manya-manyan malamai masana ƙwararru, to lalle wanda ya fi tsantseni shi za a bi, wanda ya fi su rashin kwaɗayin duniya da tsantseni cikin lamarin duniya shine wanda za a bi, saboda ransa ba za ta ba shi izini ba kwaɗayi abin da ke hannun mutane ko kuma wato son kima da daraja a cikin mutane ya sanya shi ya sanya son rai a cikin ba da fitowarsa. Tsantseni babban alama ce ta cewa adalcinsa tabbatacce ne, tsoronsa ga Allah tabbatacce ne da sauransu, kuma lallai shi ba yana cikin bin duniya ba ne. Wannan shi ne muhimmi. Na'am, Allah ne san gaibi ta fuskacin gaibi, amma a zahiri aka ce mai aiki da shi wanda ya fi tsantsani a zahiri, ba mu sani ba shin tsantsanin nan nasa dan Allah ne ba dan Allah ba ne, wannan wani abu ne wanda yake bai shafe mu ba. Sau da haka a bisa zahiri kenan shine abin hukunci. Kuma namiji ne ko mace, a bisa ra'ayin da muka fi rinjayarwa zai iya zama mafi sani, za a iya koyi da shi da sauransu. Kuma ya kasance ba ɗan zina ba, za ta yi wani ce mai laifinsa ba ɗan zina, wasu mace haka shari'a ta sanya. Kada ya kasance wanda yake bai da tsarkin haihuwa, haka shari'a ta sanya. Wato akwai abubuwan da shari'a ta sanya bai kamata ba a koyi da shi. Na ko da ke mafi yawanci abin da ya fi karara shine limanci na sallah, cewa ba zai yi ba sai wanda yake da tsarkin haihuwa. Dan zina ba zai ba ya yi limancin sallah ga mutane. A nan ma haka mafi yawan malamai sun tafi akan dan zina ba zai yi ba shi ma ya zama abin koyi ga mutane bisa dokoki na hankali da kuma wasu shawahid da suka tattara na shari'a, cewa ba zai zama abin nan ba, da wasu ma dalilai na shari'a da suka zo akan hakan. So da haka ba mamaki wani ya ce me laifin dan zina, zai ci to wannan shari'a ta sanya shi ɗaya kenan. Na biyu kuma ba mu san abin da yi wa Ubangiji ba, Allah bai sanya shi a fito ta hanya mai tsarki ba. Saboda da yawa wasu mutanen sun yi laifi a alamin zar kafin wannan duniya, za mu ga sakamakonsu shine kada su samu haihuwa mai tsarki a wannan duniya din. Kamar wannan duniya ce, idan mutum ya mummunan aiki, ba maki gobe a duniyar barza ko a duniyar lahira mu gansu cikin wani halaye, mu ce su ya aka yi su haka, ya aka tashi wani alade, ya aka tashi wani kare, ya aka tashi wani kamar maciji, ya aka tashi wani kamar biri. Sai mu ce to a duniya ga abin da ya exactly shine amsar da za mu iya bayarwa a wannan duniya. Ko da mutane yawanci suna cewa sun manta, ko aksariya mutane sun manta, wannan ba hujja ba ne cewa sun manta abin da ya yi a wancan lokaci. To akwai matsala ta cewa shi wannan mujtahidi da muke bi zai iya zama rayi ko kuma dole ko kuma matacce, ko dole ya kasance rayi kawai. Da yawa malamai sun tafi akan cewa zai iya yiwuwa ya kasance matacce, musamman ma idan mun yi takalidi da shi, mun yi koyi da shi a lokacin yana da rai, sai ya mutu, za mu iya ci gaba. Wasu kuma suna ganin cewa a dole mu yanke, ko da ke aksariya kamar yadda na ce suna cewa ya halatta a ci gaba da koyi da shi. Kuma aksariya suna ce amma koyi da shi din sai an koya koma rayayye ya tabbatar da cewa halatta ci gaba da koyi matacce. Saboda haka da mun koma kuma littafansu sai muga duk suna cewa ya halatta a ci gaba da koyi da matacce idan an fara koyi da shi. Ana suna cewa ba zai ba a koma zuwa koyi da shi tun farko wanda zai fara ne, illa izuwa ga wasu mutane da suke ganin cewa, wasu daga cikin malamai da suke ganin cewa kamar yadda za a koma rayayye Haka za a iya farawa da matacce matuƙar an san ya fi dukkan rayu ilimi. Shi yasa wannan tunda matsala ce da take ta kafa kan aql, saboda haka aka samu wannan saɓani sosai cewa shin mara lafiya misali yana komawa mataccen likita domin ya karanta abin da ya rubuta masa ya yi amfani da shi, matuƙar zai amfani shi, ko kuwa dole sai ya koma likita wanda yake da rai ya nuna masa cewa shin wannan magani da likita wani da ya rubuta da wanda yake yanzu haka ya mutu zan yi amfani da shi ko kuwa, kamar irin wannan mai duba. Shi yasa matsaloli wanda yake muka ce a fikihu ba zai yi ba mu bayani dogo sosai. Kowane mutum ya komawa madogararsa, mushtahidinsa, domin sanin me sharuɗin mushtahidi, me kuma har ila yau a hanyoyin ci gaba da biyayya da shi in ya rasu, ko kuma a tun farko a fara da matacce wanda yake ba mai rai ba. Idan muka koma wajen sanin mushtahidi, za mu ga ya ake iya gane mushtahidi. Mushtahidi kamar sauran hanyoyi ne gaskiya na gano abubuwa. Kowace hanya tana da hanyoyin gane abubuwa. A game da mushtahidi za mu ga akwai maganganu kan cewa za a gane shi, yayin da da yawa suka tafi akan cewa idan yana da yaƙini akan kansa ya zama mushtahidi. Yana da yaƙini tabbas har ga Allah yana gani ya zama mushtahidi, saboda ya zama ya tumbatsa, ya zama daga cikin manya-manyan malamai. To shikenan zai iya gane hakan, zai iya sanin hakan. Na biyu, wato zai iya gane cewa wani mashahidi ne shi tunda yana da ilimi. Amma na biyu akwai adalai guda biyu, su ma za su iya gane cewa wane mujtahidi ne. Idan suka tabbatar da cewa mujtahidi ne, wanda yake adalai ne ko masana ƙwararru wanda sun san shi, shikenan su ma za a iya dogara da maganarsu. So da haka kaga kenan idan mutum da yaƙini da kansa ya san wani mujtahidi ne, ko kuma ya samu shaidu adalai biyu suka tabbatar masa wani mujtahidi ne, wanda yake tabbas shahada ce hissiya suka sani, sun sani da kansu, ko sun sani ta hanya da take ta la'akari da cewa su akan kan sun sani, ko su ma kowannen su ya tabbatar da ishadinsu ta hanya adalai biyu. Ko kuma hanya ta uku shine yaduwar ilimi tsakanin makarantun malamai. A cikin makarantun malamai, ɗalibai duk wanda ya je ya tambaya zai ce mishi wane ya kuke ganin matsayin wani, ce a ai wannan kowa ya san mujtahidi ne. To wannan ma hanyoyi ne na sanin cewa shi mujtahidi ne. Saboda haka a nan zai iya koyi da shi a cikin ayyukan sai miƙa masa lamuransa. Amma idan muna so mu san wane ne shi, fatawar mujtahidi ta saba da wannan hanya. Wannan hanyar da muka faɗa hanya ce da suka kawo a wannan littafi ta sanin waye mujtahidi. Amma sanin me fatawar shi wannan mujtahidi, ko dai na farko mu ji daga gare shi ne, ko daga cikin adalai guda biyu su tabbatar mana cewa wane yana da fatuwa ko fatuwar sai ta ce kaza, ko kuma adali guda ɗaya ya tabbatar mana cewa fatawar wane ita ce kaza, ko kuma in yayi littafi mu rubuta, mu ɗauki littafinsa mu duba mu ga me ya ce a cikin littafinsa. Saboda haka sai mu yi aiki da abin da muka gani a cikin wannan littafi. Waɗannan su ne hanyoyin da za mu iya gane fatawar mujtahidi: ji da gare shi, ji da gare shi, adali biyu, adali ɗaya, rubutunsa. Wannan muhimmi ne. Shi yasa wasu daga cikin malamanmu ba sa la'akari da mujtahidancin mutum sai sun ga rubuce-rubucensa dole. Idan ba shi da rubuce-rubuce ba za su taɓa yadda da cewa ya kai matakin ijtihadi ba, domin dole ya rubuta a ga hanyoyin da yake bi wajen dalilin shari'a da kafa su, ko kuma sanin iliminsa, ko kuma Allah karance-karancensa da koyarwarsa. Wannan muhimmi ne a wajensu. A nan ne za mu ga cewa kenan ya zama lallai Wani nauyi babba akan mai koyi da malami muƙallidi, wanda yake koyi da mujtahidi, wanda yake mai ilimi. Ya nemi sanin dukkan abubuwan da yake wajibi a kansa na shari'a, domin ya zama wajibi a kansa ya san wannan. Da haka wannan muhimmi ne sosai mu san wannan. Idan bai sani ba, dole ya tashi ya sani. Da abin da ya san cewa muhalli ne na ibtila'i, wato zai iya samun matsala, rashin saninsa zai iya haifar masa da matsala, to wajibi ne nemi saninsa. Sannan kuma akwai wani abu da ake cewa ihtiyati, shine mataki na uku. Ihtiyati ba mu kawo shi ba saboda ya fi yana ƙasa da ijtihadi da takalidi muhimmanci. Ihtiyati ga wanda yake masanin fatawoyin malamai daban-daban, wanda yake daidai gwargwado shi ma yana da ƙwarewa ilimi, amma ba maki bai kai matakin ijtihadi ba. To shi wannan zai iya yin wani abu da yake cewa ihtiyat, ya san fatawoyin malamai. Idan ya san fatawoyin malamai daban-daban, sannan kuma sai ya haɗa tsakaninsu, sai ya aiki da abin da yake shine mafi zama fita a wajen Ubangiji. Ihtiyat yana nufin neman fita har ga Allah. A hata mana ya fita har ga Allah. Idan ya ihtiyati, wato ya fita har ga Allah, to shikenan wannan ya fi zama masa mafi kyau gare shi. Sai ya yi ƙoƙari ya ga ya kiyaye dukkan abin da za ke. Misali, wani ya ce, wani malamin ya ce wannan matsala karahiya ne. Misali kamar cin zomo, sai wani malami ya ce cin naman zomo karahiya ne. Wani malami kuma ya ce cin naman zomo shi a dalilan da ya cimma shi ne haramun ne. A nan me zai yi? Ihtiyadi shi ne ya yi ƙoƙari ya nisanci cin zomo gaba ɗaya, tunda ya tsaya tsakanin halal da haram. Ihtiyadi shi ne ya bar abin da yake halal, ya aiwatar da abin da yake haram, ma'ana ya nisanci cin zomo, shine ya aiwatar da haram, ma'ana ya ki cin naman zomo. Idan kuma waje ne wanda ya haɗu cewa wasu suka ce mustahabbi ne, wasu suka ce wajibi ne. Misali a ce idan aka ga watan azumi za a yi addu'a, sai wani ya kai ga fatawar cewa wajibi ne yin addu'a yayin da ka hango watan azumi ya shigo, watan Ramadan. Wani kuma ya tafi akan ce a mustahabbi ne. Nan ma ya tafi tsakanin wajibi da halacci, wanda yake halacci na mustahabbi. Saboda haka sai ya yi ƙoƙari sai ya ga ya aiwatar da wannan addu'a ta ganin watan azumin watan Ramadan a matsayin wajibi, domin har ga Allah ya fita. In mustahabbi ne ya samu ladan, wajibi ne ya fita, ya sauke nauyi daga Ubangiji da ya ɗora masa. Saboda haka a nan za mu gane muhimmancin yin abin da ake cewa ihtiyat. Saboda haka ihtiyati wani aiki ne mai wahala. Idan shi yasa malamai ba sa ba da shawarar ihtiyadi, suka fi son ka zama ko muƙallidi ko mujtahidi, wato ko dai ƙwararre ko mai koyi, domin ya fi sauƙi. In ka tsaya ijtihadi, ihtiyat, wato har fita har ga Allah, zaka wahala. Dan wanda ya ga zai iya, bismillah, yana da ilimi kuma zai iya, sai ya ci gaba, sai ya shiga bayani basin ihtiyat, wato batun fita har ga Allah. Don nake cewa za mu dakata a nan, sai wani lokaci za mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.